Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Tono Aminu J Town bidiyon rungumar Sambisa an wa Zango ƙorafi, Aisha Humaira ta yi maganin mai zaginta. A kwanakin nan an yi ta binciko Aminu J Town irin waƙe-waƙen da yake da na sanin yanzu tun bayan kes ɗinsa da Malam Lawan da 'yan fim, wanda wasu masu ƙoƙarin tabbatar da shi ɗin ba na gari ba ne suke ta binciko tsofaffin waƙoƙi da bidiyoyinsa, ciki har da waƙar da yawan shugaban ƙasar Nijar wanda ya fito ya ta ba da haƙuri. Sai dai a yayin da wasu ke binciko wayannan bidiyoyi da waƙoƙi, wasu ko na wallafa bidiyon da ya tuba da wanda yake kalubalanta 'yan fim ɗin da ake ganin kalubalantar su ne ya jawo mishi wannan jangam da tone-tone. Amma kuma wani abu da Adam A. Zango ya yi, an dinga ganin rashin kyautawa abin, duba da shi babba ne kuma ana ganin ya wuce gurin, musamman ma kasancewa abin da ya yi ɗin yana kama da ihu bayan hari. A cikin irin bidiyon da ake bincikowa, an zakulo wani bidiyo na Aminin da wata da ake zaton Zainab Sambisa ce, ita ma kafin ta yi suna. Suke bin waƙa mai taken kin ci uwarki sweetina, inda aka ga Aminin ya rungume ta a gurin wasa, wanda masu adawa da Aminin suka dinga yaɗawa suna sukarsa da abin.
Matsiyyaciya mai farar kafa, Allah ya tsine miki. Duk duniya ban gana aniya ba kamar ki. Na ji an ce ke ci sanadin mutuwar yayanki. Ina da tabbacin ki ne ya ce ni na fi ƙarfin ki. Ki je ki wanke bakin ki da turaren da ya sunan ki. Kada ki guje ni masoyiya, sai da ke zan yi a rayuwa. Fagen guje-guje ba ki iya komai ba shirya jaka. Inda ina aure ki dole komai za ki sha maka. Ya jikin ki baby, na sani kina da ciwon hauka. Baki gadon arziki ba, halin ki ajiye bauta. Yan gidan masiyata kin yi samuwar da shirya kota.
Shi ma Adam A. Zango ya wallafa daidai hoton inda ya rungume ta a shafinsa na Facebook gami da rubuta sarkin mawaƙan Kannywood. Lamarin da wasu ke ganin rashin kyautawa hakan, domin haka gurin tsokaci yayin da wasu ke dariya da zagin Aminu, wasu ko suna nuna wa Zangon wannan abu ne da ya wuce, bai dace ya ɗauko shi ba.
Kai, abun mamaki da baya karewa. Mu 'yan adam kullum a cikin neman tona wani asiri. Duk mai tona wani asiri, wallahi Ubangiji ba zai bar sa ba, shi ma sai ya tona masa asiri kuma sai ya kunyata sa idon duniya. Ku duba wannan page na Adam A. Zango ne, ya je ya ɗauko hoton Aminu J Town, hoton sa na da, wanda lokacin da Aminu baya jin magana, ya kawo wannan hoton ya posta a cikin page nashi na Facebook, kuma ya rubuta sarkin mawaƙan Kannywood. Saboda Allah fa, kwanan nan an fidda wata waƙan da ta tayar da husuma a cikin al'umma, yanzu kuma wannan hoton. Dan Allah dan Annabi, dan adam fa, duk wanda Allah ya bashi daraja, duk yadda zaka yi da darajarsa ba za ta zube ba. Allah samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Nan kuma wani ɗan TikTok ɗin ne da suka samu saɓani da Aisha Humaira har ya zage ta. Ya bayyana ta yi barazanar kama shi dab da zaɓe mai suna Peace. Idan shi ya raina fata sakamakon damƙasa da hukuma ta yi kan ƙara da ta shigar, wanda sai gashi yana bada haƙuri duk wannan izzar babu ita. Ga wanda bai san me ya faru ba, ga yadda lamarin ya faru watannin baya. Kama shi.
Mu zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ɗora daga kan iran ayyukan da Baba Ganduje ya.
Ke da Allah malama dakata. Ke fa ko ra'ayin kanki fa baki da shi ba. Ra'ayin kanki ke baki da shi, ke raƙuma ce da akala. Inda aka ja ki nan zaki je. Ku abun na kuma wallahi akwai susu cewa a ciki. Nan fa kuka zo kuka ce mana a zaɓi Sha'aban Sharaɗa. Amma saboda tsaba kun rena mana wayo, yanzu kuma kun zo kun ce a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ko kunyar faɗa ba ma kya ji ma. Nan fa kuka zo kuka ce fa a zaɓi Sha'aban Sharaɗa fa. Saboda yanzu buƙatar ku ta can ta biya, yanzu nan ma kun zo kun sake kafa wata buƙatar taku, shine saboda tsab ke ba 'yar Kano bace ba. Ko ƙuri'a yanzu haka ko ƙuri'a ta Kano baki da ita. Kin zo kuma kina a zaɓi ne da Allah malama, keep your mouth da Allah. Wallahi abun na kuma akwai susu cewa a ciki wallahi. Ke ko kunya baki ji ki zo ki buɗi da ki ce wai a zaɓi Gawuna a Kano.
Ina mai kira ga masoyana maza da mata, idan Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin mai zuwa, ku taimaka ku nuna min ƙauna, ku nuna min goyon baya, ku fito ku taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna.
Me yasa kika rufe comment section? Na ce me yasa kika rufe comment section? Ai buɗewa zaki yi ki ga abin da kika shuka. Ai dai kin tabbatar da cewar abin da kika faɗa alkhairi ne, to buɗe comment section zaki ki ga abin da za a ce miki. Oh, kin tabbatar da cewar abin ma da kika faɗa kenan, ke kanki kin tabbatar da cewa ba alkhairi kika faɗa ba, kin faɗi son zuciyarki ne. Shi yasa kika rufe comment section. Na so a ce kin buɗe comment section ɗinki wallahi. Wallahi ba na son zagin ku, amma me wani abu idan kuka yi mutum dole mutum sai kun fi so mutum ya fito ya ci zarafin ku. Wani wace irin magana ce ta son zuciya, ta san rai. Kina ikirarin masoyanki, kina ikirarin wai masoyanki wai su zo su yi miki menene? Saboda gaba ɗaya kuna mai da masoyan na kuma ba san me suke ba, su biya muku buƙatar ku, su kuma su ga cikin masifa. Ku ba damuwar ku ba ne kawai, tunda ku burin ku ya cika. To fa, sako daga Aisha Humaira. Ka bar ganin kana sa ni kana samun comment, wallahi zan ɗauki mataki a kanka idan har baka goge abuna a page ɗinka ba. To fa, ke comment ɗin kika kalla, kuma daman ya kamata a ce kin kalla comment ɗin. Domin wannan comment ɗin da ke ji da gani, waɗannan masoyan naki da kika tura musu saƙo su ne suke zuwa suke yin wannan comment ɗin. Saboda ke da kika saka bidiyon kin rufe comment section ɗin, baki tsaya kin ji abin da yake ransu ba. To shine yasa ni kuma gashi nan na saka bidiyon a page ɗina, na buɗe comment section. Wannan comment ɗin da ke ji da gani na masoyan naki ne, ba na wasu ba ne. Masoyan naki dai gashi nan abin da kike so ɗin ba shi suke so ba, saboda me? Sun san abin da kike so ɗin son zuciyarki ne akan ɗan wani abu za ki samu ne. Kin gane ba? Shine mu ba wani abu ne, muna ƙoƙarin mu ganar da ke ki gane, kin gane, ki gane. Ta nemo inda kake zai fi komai sauƙi, don haka ka kiyaye bakinka a kaina. To, ke ma don haka ki kiyaye bakinki akan siyasar jihar Kano, domin ke ba 'yar Kano ba ce. Ki fita daga sabgar siyasar jihar Kano. Don haka in dai za ki ɗauki wannan mutumin ki ce za ki tallata shi a jihar Kano akan mu al'ummar jihar Kano mu zaɓe shi, to wallahi in za ki faɗa sau 100 wallahi sai mun fito mun ƙaryata ki kuma mun yi raddi a kanki. Ke ba ki san suwaye 'yan Kwankwasiya ba ko?
To na rantse da Allah, ni da kike ji da gani a wanda yake zuciyata, billahi la ilaha illa huwa, da jini na zan jin zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya kai mu ranar zaɓi. Wallahi da jini na zan zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kai, ko kuna ɗauka abin wasa ne? Mun ji ba daɗi ba. Haba. Jama'a, sako daga Aishatul Humaira. Ta ce na maka gargaɗi na ƙarshe, ka goge komai na a page ɗinka. To taya? Eh, ke fa celebrity ce wadda ce kina da miliyoyin jama'a wanda suke suna bibiyar ki. To ni shawarar da zan baki a nan ita ce da ki daina biyo son zuciyarki, ki tsaya ki duba abin da ya dace, abin da al'umma suke so. Duk abin da ka sani na duniya majority ake duba. Bai kamata a ce tunda kin tabbatar da kina da magoya baya kina duba ra'ayinki saboda abin da zaki samu kina ɗaukar wannan ɓangaren ba. Ba wannan ɓangaren da ya kamata a ce kin dace ba. Idan kuma kika san cewar ba kya san fureja irin wannan, to ki fita harkar siyasa. Amma muddin in dai zaki fito ki bidiyo kina cewa musamman a Kano kin san cewar ga abin da ya dace amma ba za ki ba saboda dan wani abu da ake samu, to wallahi tallahi kin ɗauko baki ɗauko ta. Jiya Humaira ta kira ni a waya, har wani wunin take mu. Humaira, duk abin da kika ga zaki mun ki je ki mun, ba zan cire ki a page ina ba. Duk matakin da kika ga zaki ɗauka ki je ki ɗauka. Kina kirarin kowane irin mataki ki ɗauka a kaina, duk matakin da kika ga zaki iya ɗauka a kaina ki je ki ɗauka. Dan me siyasa fa kika shigo fa? Ga su nan mutum nawa ne suna nan a industry da ba su shigo siyasa ba, ina ruwanmu da su, me tamu da su, mu da sabga da su. Tun da kika shigo sabgar siyasa, dole idan kika faɗi maganar da muka ga bata mana ba, dole mu fito mu yi challenging ɗinki. In baki shigo siyasa ba, ina ruwanmu da ke, me shalle mu da ke? Eh, to amma ko tun da kika san kin shigo hurumin siyasa, dole idan kika yi magana dole mu yi challenging ɗinki. Kin ce Kano sai Gawuna, mun fito mun ce ƙarya ne, Kano sai Abba. Kano kuma sai Abba. Kuma ai kirana da kika yi a waya baki biyo ta hanyar da za mu fahimci juna da ni da ki ba. Ya za a kin kira ni a waya ki sai shouting kike mun, kina mun maganganu wanda yake ba haka kawai na zo na same ki na abun nan ɗinki ki ba. Akan harkar siyasa ne kina iya ƙoƙarin ki domin ki ga kin kare wanda kike so. Haka ni ma akan wanda nake so, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na rantse da Allah ko me zaki mun sai dai ki mun. Ko me zaki mun akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, na rantse da Allah sai dai ki mun. Kwankwasiya mu a jinin mu take. Bari ma ki ji, in kina da wani ma abu da kike tunani ki cire a ranki. Kuma hotonki a page ina ba zan cire ba. Duk abin da kika ga zaki yi ki je ki. Da baki shigo sabgar siyasa ba, ina ruwan mu da ke. Don me zaki zo kina tallata mana dan takarar da ba ma yin sa? Gawunan me ba ma yin Gawunan. Ba ma yin sa, Kano sai Abba. Duk abin da zaki yi ki je ki. Wallahi duk matakin da kika ga zaki ɗauka a kaina ki je ki ɗauka. Sabgar siyasa kika shigo, inda a ce baki shiga sabgar siyasa ba, ba abin da ya shafe ni da ke. Don haka tun da kika shigo sabgar siyasa, wannan ma baki ga komai ba. Mutum nawa ne suka yi magana a kanki? Mutum nawa ne suka saka hotonki? Eh? To amma me ni tun da kin ware ni, mu je zuwa, wannan ba wata matsala ba ne ba. Ni na san ko ba komai ba ki isa ki ce haka kawai na zo na ɗauki hotonki na zo na saka a media, ba ni na fara kawo hotonki media ba. Yawwa. Kuma ba haka kawai kina zaune na zo na saka hotonki a media wai na sa ana zagin ki ba. Ke kika fito kika yi magana nan, magana ce kika yi akan siyasa, siyasar ma da ba ta jihar ki ba. Ba ki da akwati a jihar nan, ba ki da local government. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusha Abubakar, wanda kuka sani da Peace. So a yau na zo muku ne game da abin da ya faru tsakanina da Aisha Humaira a baya lokacin zaɓe. Mun samu matsala da ita, to sakamakon haka ta yi posting akan abin da take ra'ayi. So na fito na yi mata magana har ya kai da na zage ta, na ci mutuncinta. Sanadiyar haka ma dai har waɗansu suka ga hakan su ma suka yi, aka ɓata mata suna. So ina mai bata haƙuri akan abin da ya faru, saboda magana ta gaskiya, gaskiya ba abin da zan iya ce mata sai dai in ce mata Allah ya saka da alkhairi, saboda Lalle yanzu na tabbatar da cewa na yi kuskure akan abin da na yi, domin me an ɗauki matakin doka a kaina. Domin ba dan Allah ya sa da mai unguwata da babana da ƙanin babana sun zo sun ba ta haƙuri ba, to gaskiya da tuni yanzu ina gama ba wannan zancen ake wato. Amma alhamdulillah na sun ba ta haƙuri, ni ma na ba ta haƙuri, kuma ta haƙura. To don haka ina jan hankalin 'yan uwana 'yan social media da ku kiyaye da wannan abun. Yin hakan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Yin hakan ba ƙaramin kuskure ba ne ka kafe hoton mutum a social media ka zo kana zagin sa, kana tozarta shi. To tabbas hakan gaskiya kuskure ne. Ni ma na yi kuma na gane cewa kuskure ne. Sa'an nan kuma ina gaya muku ku gane cewa wannan abun kuskure ne. A kiyaye, a kiyaye. Allah ya samu dace.